To in dai ko yadda wannan dan Qur'ani din ya faɗa haka nan ne, mu ci kuma gaba da bincike za mu gane yadda ya faɗa haka ne ko ba haka ba. Wallahi in dai haka ne, ƙarar ɗan Qur'ani da wannan mutanen, saboda dalili su duk biyu sun karyata hadisai. Haka ne? Yanzu wannan hadisin da ake ta rigima akan shi, an haifi manzon Allah maktunan masruran, sahabi fa ana magana saboda sahabi biyar ko shidda fa sun ruwaito hadisin. Wanda ya ce ammin shi Abu Talib, kakan shi Abdul Muttalib ne ya masa shayi, sahabi ne mai rawaito ba. Amma wancan din duk yawan sahabban da ke ya darata manzon Allah, ana ganin akwai wani kamshin wani fifiko na Annabi Muhammad a cikin hadisin, suna nan suna ta rigima sai an kawar da wannan hadisin. Da duk sahabban da suka ruwaito shi ba a yadda ba. Ga wani hadisi, ga wani sahabi ɗaya, tunda shi ɗin yana so ya ɗan nuna shi ya an ɗan san ko darajar annabin nan ƙasa ƙasa, ba inda suke son ganin shi can sama ba, to shi wannan ɗan a riƙe mai wuta ya inganta. To in dai haka ne, wallahi kaga dai da su da yan Qur'ani da suna karanta hadisi, amma da aka bibiya, ba ina bakin dan Qur'ani ba, dan ni ba ni da alaka da su ko ta nesa ko ta kusa. Ni ban yadda da abin da suke kan shi ba, ba aqida ta ba ne, kuma har abada ba zan yadda da wannan ba. Ina fata Allah ya tsare ni. Amma dai abin da ya faɗan shi wancan jagoran nasu nake maimaitawa, kuma mu auna shi a hankalce. In dai haka ne, mu ɗora su a ma'auni ɗaya, sai mu ce wato baki-baki ne da baki wulik. Shi ɗan Qur'ani shine baki-baki, tunda da ya karyata hadisin da aka yi magana, sai ce a hadisin da ya taɓa manzon Allah ne na karyata. Ya kuma muna karyata shi. Dan ni wallahi yanzu ƙarshen karar da zan wa duk wanda ya ruwaito hadisin da ya taɓa manzon Allah, in ce alga ta malam, ban gane hadisin kam, shine kara ta ƙarshe da zan mai, amma bai isa ya lizanta mu wannan hadisin ba, bai isa wallahi, ba zan ba kowa yi kuwa. Ƙarshen karar da zan mai, alga ta malam, ban gane hadisin ka ba. Sai da ashe in dai kin yarda da hadisan da suka taɓa janabin manzon Allah ne, to ai mu wani yan Qur'ani din ne wallahi. In dai wannan shine Qur'aniyanci, to ai wani Qur'ani din muke yi. Ko da ke ban san ku ba, amma dai ni ita nake in dai haka ne, dan ni ba wanda zai kakaba min hadisin da ya taɓa darajar manzon Allah. Ko da yake inda muke da bambanci da su da na faɗa ne kawai, amma abin da nake so mu gane, da yawa kuma ana ɗauko wani hadisi a ce ya taɓa darajar annabi dan a soki hadisin, kuma a hakika ba haka ba ne. Akwai mahadisan da darajar manzon Allah ne suke bayyanawa, amma in ana so a zagi marwacin sai a ce wannan hadisin ya yi ɓatanci ga annabi. Matsalar daga shi mai karantawan ne, amma mai ruwaicewar bai ruwaice shi a babin taɓa janabin annabi. Wannan ma wata mahaɗa ce mai wahalar rarrabewa, dole sai mun gane ta da kyau. Ba duk hadisin da aka janyo maka aka ce ya taɓa janabin manzon Allah ba ne ya tabbata ya taɓa janabin annabi Muhammad. Wani hadisin shi mai karanta wanda ya murɗe masa ma'ana dan ya zagi mai ruwaya. Kana so ka zagi Bukhari, kana so ka zagi Muslim, sai ka ce abu kaza da suka ruwaito zagin annabi ne, kuma a'a ba haka suke nufi ba. Wannan mun sani tun zamanin wancan na Kano da aka daure har zamanin yan Qur'ani ɗin nan, duk mun san wannan abubuwan suna faruwa. Ba irin su muke magana ba. Amma abin da muke magana shine hadisin da an bi, an bi, an bi, amma lokaci kuma emotion yana sanyawa ma mu ba mu yi watsi da hadisin. Dan ni ma na shayi yanzu hadisi ina biyo a baka, ni a wuri na hadisin ya inganta kuma na yadda annabi ya faɗa, amma da ta'awili inna abi yana nufin Abu Lahabin ne, wa abaka baban wancan mai tambayar finnar. Wannan na yadda annabi ya faɗa, na kuma yadda ga, amma duk da wani ya zo ya ce mun sam wannan abi din sai na yadda Abdullahi ne, to zan sa kafa in ce ban ma yadda ma da ruwayar Musulun ba, ni a nan ma na haƙura da ita. To amma ba wajen na haƙura da ita ba ne, na faɗa da yanzu wannan ne nake ba an saba Musulun din ba, dan da za mu haɗu da ni da Musulun zan ce masa aka rauka na yadda da hadisin naka, amma kaza na fahimta. Ko da ku Musulun din ne daga ƙarshe ya zo ce ai inna abi ɗin nan manzo Allah na nufi Abdullahi, zan ce to kuma wannan din nakan ban yadda ba. Wancan na annabin da ya ce inna abi na yadda, amma ka fassara abu din da Abdullahi naka ne, wannan fassara ka ne, tunda ba manzo Allah ya ce inna abi Abdullahi ba, bai faɗa ba.
Kawai inna abi ya ce. To duk wanda ya zo ya ƙara ya ce ai inna abi ana nufin Abdullahi, ya wa annabi ƙari. To mu bar masa ƙarin shi.
Ta sike shi zuwa ainihin gidan gyaran hali, ma'ana gidan prison, gidan kaso. Wannan shine magana ta gaskiya. Dalili kuwa, saboda yanzu ga ɗaya daga cikin manya-manyan limaman masallacin manzon Allah, kuma jikan ainihin sahabbin manzon Allah wanda ya ba manzon Allah masauki ran da manzon Allah ya zo Madina, jikan Abu Ayyub al-Ansari, ɗaya daga cikin limaman Madina wanda ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi da kaciya kuma da yankakken cibiya. Lawal Triumph muzanci da wulakanci da cin mutuncin annabi kawai yake da ainihin niyya, shi yasa yi wannan magana. To muna ba da shawara ga ainihin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf Gida Gida da kuma kwamitin shura, ku yi amfani da wannan bidiyon kawai. Garin Madina ga wanda shi jikan sahabbin annabi ne, jikan Abu Ayyub al-Ansari ne. Abu Ayyub al-Ansari nan wanda ya ba manzon Allah masauki ranan da manzon Allah ya sauka garin Madina. Gidan Abu Ayyub al-Ansari gidan sama ne, da manzon Allah ya zo ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasa, shi yana sama, saboda ƙauna da mutuntawa ga Sayyidu Sadati. Ya sauko daga saman nan ya ce, idanuna ba, zuciyata ba za ta daure ba ya Rasulullahi, ni ina sama kai kana ƙasa. Duk yadda aka yi ƙura ya taso ya zo ya biɗe ka, saboda girmamawa ga Sayyidu Sadati. To wannan jikan shi ne, bari ku ji abin da yake faɗa. An tambaye shi, wani matashi ya tambaye shi, da Allah shin ya Sheikh, an haifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yankakken cibiya da kaciya? Wannan jikan Abu Ayyub al-Ansari ya tabbatar da cewa an haifa. Bari ku ji daga bakin shi, bari ku ji.
مختونا مسرورا، أه؟ مقطوع السرة. هل ولد النبي مقتونا فقط؟ هذا السؤال. نعم، ولد النبي صلى الله عليه وسلم مختونا، هذا هو الصحيح. نعم، جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا.
Kun ji ko? Kun ji abin da ya faɗa, ya tambaye shi, hal wulidan nabi sallallahu alaihi wasallam maktunan, shin an haifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ainihin kaciya da shayi? Yace na'am. Yace me? Yace mishi, hal hadha huwa sahih, shin wannan shine magana mafi inganci? Wannan dan Madina ne kuma jikan sabon manzo Allah. Yace na'am, eh sahih, hadha huwa sahih, an haifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ainihin yankakken cibi da kuma shayi. Manafinci da kiyayya na Ibn Taymiyyah da almajirai Ibn Taymiyyah, duk hadisin da ke nuna girman manzon Allah za su ce bai inganta ba, duk hadisin da ke nuna wulakanci ga janibin annabi za su ce ya inganta. Yanzu abin da zai baku mamaki, wannan hadisin dai, hadisin nan Anas ne fa ya rawaito shi. Min karamati ala rabbi anni wulidtu maktunan masruran wa lam yara ahadun sau'ati. Annabi ya ce daga cikin karamata da Allah ya mun, ni an haife ni da shayina, sannan cibiyata a yanke, babu wanda ya taɓa ganin al'aurata. Anas ne ya rawaito wannan hadisin, amma Wahabiyawa almajiran Ibn Taymiyyah suka ce ba su yarda da shi ba. Kuma the same time hadisin iyayen annabi na wuta na Hammadu bin Salama, still dai Anas ne ya rawaito, kuma sai suka ce sun yarda. Anas shi ya rawaito hadisin iyayen annabi na wuta, suka ce sun yarda, hadisi ne ingantacce. Sannan kuma shi wannan Anas din shine kuma yanzu ya rawaito cewa annabi ya ce min karamati ala rabbi, yana daga karamci na, karamata wacce na samu daga wurin ubangiji na, anni walittu maktuna, an haife ni da yankakken shayi, masruran, da yankakken cibiya, walam yara ahdun aurati, babu wanda ya ga al'aurata. Amma wa'innan mutanen, saboda ku ƙara tabbatar da maƙiya manzon Allah ne, suka ce ba su yadda ba. To muna kira ga kwamitin shura, hatta shi kanshi bidiyon wannan babban malami, jikan sahabi, jikan Abu Ayyub al-Ansari, ɗaya daga cikin limaman masallacin manzon Allah, ya zama muku hujja wajen kafa ma Lawal Triumph hujja. Gashi mutanen Madina wanda suka fi sanin manzon Allah, wanda manzon Allah yake faɗa akan haƙƙinsu, hubbul ansari alamatul iman wa bugdul ansari alamatul nifaq. Annabi ya ce san 'yan Madina alaman imani ne, ƙin 'yan Madina alaman munafunci ne. Saboda hakan nan ku kafa mai hujja ya kuka mutum shura. Sannan gwamnan jihar Kano, a lallai wannan hadisi ne wanda ƙiyayya ce kawai ta manzon Allah yasa ake raunata shi. Bari in buga muku misali. Hadisin da aka ce atan nabi sallallahu alaihi wasallam su baɗata qaumin fa bala qa'iman, manzo Allah ya je bolan waɗansu mutane ya fitsari a tsaye. A bakin wa kuke jin cewa hadisin nan ya inganta? Wahabiyawa. Saboda hadisin ya nuna reni ga manzon Allah.
Hadisin da Hamadu bin Salama ya rawaito, inna abi wa abaka finnar, babana da babanka suna wuta. Suke cewa iyayen annabi na wuta, a bakin wa ake ji? A bakin wahabiyawa, saboda raina manzo Allah. Hadisin da yake magana akan cewa addibu auladakum ala salasi kisalin hubbi nabiyyikum wa hubbi ali baiti wa qira'atil qur'an. Wannan hadisin annabi ya ce ku ladabtar da ƴaƴayenku akan abubuwa guda uku, ɗabi'u guda uku. Na farko san annabinku, sai san iyalan gidan annabi, sai ku koya musu karatun Qur'ani. Sun ce hadisin nan bai inganta ba, saboda hadisin na koyar da san annabi da iyalan gidan annabi. Wallahi sun ce bai inganta ba. Hadisin idza sammaitumul walada Muhammadan fa akrimuhu, in kun haifa ɗa kun sa mai suna Muhammadu saboda albarkacin sunan ku girmama shi, shi ma sun ce wannan hadisin bai inganta ba. Amma duk inda hadisi yake nuna rashin mutunci da cin mutunci ga annabi sai su ya inganta. Hadisin da an je yaƙi an dawo aka samu mace, aka samo Safiya a wurin yaƙi akan hanya kamun ta zo gida, kamun annabi manzo Allah ya zo gida aka nuna mai ita, aka ce ai wannan ita ta dace da kai, akan hanya ma'aikin Allah kuma ya kusance ta kamar yadda suke faɗa. Sun ce wannan hadisin ya inganta. Bayan hadisin shi kanshi in kun lura ya ci karo da ayan Qur'ani, wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, Allah ya ce yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Duk wacce mijinta ya mutu, Allah ya ce ta tsaya ta jira katte wani auren sai ta yi wata 4 da kwana 10. Amma akan hanya suka ce annabi har ya kusanci wannan baiwar Allah, kuma sun ce wannan hadisin ya inganta dole. Hadisin ainihin a cikin Sunanu Ibn Majah, hadisin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da umarni wa Salim Maula Abi Huzaifa ya je ya sha nonon mata aure, shi ma sun ce ya inganta. Hadisin da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, sun ce bai inganta ba. Bai inganta ba. Manzo Allah bai ga Allah ba domin bai kai matsayin da zai ga Allah ba. Duk wani abu da yake nuna kimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su ce bai inganta ba. Wahabiyawa kenan. To saboda haka lallai ga hujja mun ƙara kawowa zuwa ga ainihin gwamnan jihar Kano da kuma ainihin shugabanni na shura. Lallai ku gane cewa wayannan makiya manzo Allah ne, ba sa son annabi. Inda suna son annabi ba za su dinka jingina munanan abubuwa ga manzo Allah ba. Yanzu gashi wannan ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne na ƙasa na Madinar manzo Allah, a yanzu haka limami ne, gashi an tambaye shi ya tabbatar da cewa lallai annabi an haife shi da shayinsa, an haife shi da cibiya. To saboda haka Laula Tarayum sai ya kawo inda ya tabbatar da wannan. Amma in za a yi muƙabalan a aje littafin Ibn Taymiyyah da almajirai Ibn Taymiyyah, ba a ɗauko littafin malamai na gaskiya. Shawarar da muke baku, littafin Abdul Wahhab da littattafan Ibn Taymiyyah aje su, da almajirai Ibn Taymiyyah aje su a gefe, su mutlaqan makiya manzo Allah ne. Yanzu ga wannan littafin sunan shi Nabiyul Islam. Nabiyul Islami wa Kulqir Rahma sunan littafin nan. Wanda ya wannan littafin cikakken ɗan garin Saudiya ne, ɗan garin Riyadh ne mai littafin nan. Ɗan garin ina ne? Ɗan garin Riyadh nan cikin Saudiya. Sunan shi Abul Munzir Khalil Ibrahim, Khalil bin Ibrahim Amin al-Qausi, wanda ya wannan littafin. To gashi shi ya kawo, ya ce wa qad wulida yatimul abi, an haifi manzon Allah ba shi da mahaifi. Wara'at ummuhu hina waladatuhu anna nuran, maman manzon Allah ta gani sanda ta haifi manzon Allah lalle haske karaja min ha ya fito daga jikinta. Duk da shi wannan Lawal Tiramul din ya ƙaryata wannan hasken da maman manzon Allah ta gani, ga shi wannan malami ɗan Riyadh ne kuma ba wahabi ya tabbatar da maman manzon Allah ta ga haske ya fito daga jikinta. Ada atlahu qusura shami, sai da hasken ya haskaka dukkanin katangu na Sham. Wa qad haddasa huwa an zalika, haƙiƙa manzo Allah ya ba da labari da kanshi akan haka. Fa kala ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, wa katamun nabiyyi, ni ne cikamakin manzanni, wa da'watu abi Ibrahim, ni ne mai daga da'awan babana Ibrahim, wa bisharati Isa bi, ni ne bisharan da Annabi Isa zai yi da ni, ni ne bisharan Annabi Isa, wa ru'ya ummi, ni ne abin da mahaifiyata ta gani, allati ra'at, wannan ta gani, wa kazalika ummatun nabiyina taraina, hakan nan abin da iyayen annabawa suka gani lokacin da suke haihuwa, lokacin da ake haihuwa na ko kamun haihuwa na aka yi musu bishara da ni, ni ne dai wannan mutumin, inji manzo Allah. Sai ya ce wa qad wulida a yanke ala kilafil mawalid, a bisa sabanin sauran abubuwan haihuwa, fi kadai alqawabil, a wurin yankewan jijiya, sararihim, na ainihin cibiyarsu, almuttasila bi ummahatihim, Wacce take saduwa ga iyayensu. Sai ya ce wawali da maktunan, sannan an haifi manzon Allah da yankakken shayi da kaciyarsa. Ai maqtu'u gulfati zakari, an yanke mai wannan fatan nan da take rufe ainihin al'aura. Falam yukutatan, wallahi ba amma annabi kaciya ba, kama yukutatan lil mawalid, kamar yadda ake ma sauran ababen haihuwa kaciya. Gashi ga littafi mun karanta, sunan littafin al-islam nabiyul islam wa khulqur rahma, nabiyul islami wa khulqur rahma. To saboda hakan nan lalle muna kira wannan takaitaccen bidiyo ne zuwa ga ainihin gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf gida gida da kuma kwamitin shura. Ga wata hujja gwaggwaba an ƙara samu daga Madinar manzon Allah, daga sahabbin, daga ainihin jikan sahabbin manzon Allah Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari, wallahi ku rinka girmama manzon Allah ya kowa biya ba. Ku duba hadisin da Ruzaini ya rawaito, hadisin da Ruzaini ya rawaito, hadisin ya ce an ce ƙila lil Abbas, an ce wa Abbas dan Abdul Muttalib, anta awin nabiyyu akbar, kai ne babba ko annabi ne babba, wa ya girma wani? Sai ya ce huwa akbar wa ana wulidtu qablahu. Sai ce manzon Allah shi ne mafi girma, amma ni an haifi annabi kamun, an haife ni kamun annabi. Ka dubi yadda sahabbai suke girmamawa ga manzon Allah. Wa huwa akbar wa ana wulidtu qablahu, shi ne babba amma ni an haife ni kamun shi. Ka duba yadda sahabbai, Abbas dan Abdul Muttalib fa babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san sanda aka haifa manzo Allah, amma da aka tambaye shi wanda shi da annabi wa ya girma wani, yace huwa akbaru wa ana wulidtu qablahu. Annabi ya fi annabi shi ne babba, amma ni an haife ni kamun shi. Lalla ka duba yadda sahabbai ya girma manzo Allah. Saboda haka wannan sako ne muke turawa na gaggawa dai har yanzu. Gwamnan jihar Kano ba sai an walatar da kai ba, gashi limamin a Madina manzo Allah ya riga ya yanke hukunci. Wannan takaitaccen sako ne, ba tsawaita zami ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.